واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا.
Ai sirri ne da shi, ba a ga Annabi alaihi ya taɓa wata tambaya ba akan itaciya wadda ba ta Annabi alaihi da shi Allah ya ce mai koyi. Shi yasa ya ce da mu alaihi salam, khairukum khairukum li ahlihi, mafificin ku a gurin Allah shine wanda ya fi a gurin iyalinsa. Ya ce wa ana khairukum li ahli, ni dai na fi ku a gurin nawa iyalin. Bai taɓa manta da su alaihi salam. Kuma dukkaninsu wanda ya aura ruwanu alaihim alaihinna, ya aure su ne don manufar ya taimake su, ya share musu hawa, ya huce musu takaicin rayuwar duniya. Akan haka kuma ba abin da isa a gabansa annabi sai kullum bayan ya bar duniya matansa su idamu da su alayhi salam. Shi yasa wanda ya wakilta yake kula da su shine sai na Abdurrahman bin Auf da jira, duk abin da ya shafi matan annabi alaihi salam shi yake kulawa. Haka sai na Abdurrahman bayan annabi alaihi salam ya bar duniya ya ɗau wata katafariyar gona sai ya ba su ake kulawa, kuma duk abin da ya shafe su shi yake yi. Lokacin da suka ce za su je aikin haji a bayan annabi alaihi salam, zamanin sai na Usman ne yake khalifa, sai kirawo shi ya ce iyayenmu sun ce za su je aikin haji, annabi alaihi salam kai ya amincewa iyalinsa, saboda haka dole kai za ka zo ka shige gaba ka raka su a aikin hajjin nan, kuma ni ma sai na je. An ce da sai na Usman radiyallahu anhu da sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu sun daga Madina, ba wanda ya haura kumi ko wanda ya sa takalmi saboda girmama annabi alaihi salam. Matansa ne haka suka dinga jan su, aka je dan duk inda aka je aikin haji ba wanda ya sa takalmi a kafarsa, ba wanda ya haura kumi, sai da suka da su har gida, ko ce shiga ɗakin ta, sannan kowa ya tafi nasa gida. Allah ya saka masa alheri, Allah hore mana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, hore mana girmama annabi alaihi wasallam, Allah hore mana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ai so abincin su ne na can, amma dabino ai sirri ne da shi, ba a ga annabi alaihi ya taɓa wata tambaya ba akan itaciya wadda ba ta da ƙazanta, ba ta ɓata wato ƙarƙashinta, sai ka ajiye tsuntsiya saboda ita kullum kana shara. Aka yi ta kama kama, wannan ya faɗa ne ya faɗa, ba su faɗa ba. Sai Abdullahi ɗan Umar shi ya gane, sai ya kasa, sai ya shiru sau da manya ba su faɗa ba. Sai annabi zai ce ai dabino ne. Akwai wanda zai ce dabino ganyensa na kaɗe kamar na darbejiya, a zuwa ana share, haka yake kura. To kuma da shi ake kwatanta mumini, shi dabino. To abin da yake da shi, shi dabino, shi yasa ake cewa mutum ya karkon ɗan dabino, amma kai karkon kifi. Shi kifi daga ruwa ne yake karewa a wuta. Naka ba shi ke cewa ne ya karkon kifi, da yana cikin alheri ya kare da sharri, amma ƙarshen ɗan dabino shi da bauri yake farewa ya kare da zaƙi. Shi haka yake, zaƙi ne da shi, akwai amfani. Sannan mumini da dabino ake kwatanta shi saboda zaƙinsa da mu'amala. To amma kuma dabino yana da ƙaya. To shi ma muminin haka, shi baya barin ta kwana hanyar Allah. Duk wanda za a taɓa Allah ya shiru, to akwai ayat tambaya a kansa. Saboda dabino duk wanda ya taɓa inda kai za ta soke shi, wanda duk ya taɓa Allah to mumini zai nuna masa. Shi baya yi dan kansa sai abin da ya shafi Allah subhanahu wataala. Yasa mumini yake da dangantaka ko kamance shi na da dabino wajen zaƙi da kuma wajen baya barin ɓanna, kamar dabino yake da wannan ƙayar. Shi kuma shine abin da isa abinci ne tun da ɗaɗɗe Laraba suke amfani da shi, ko mai alfarma ne mai albarka, ana iya cinsa a sha ruwan randa kuma a rayu ba tare da an haɗa da wani abinci ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Karaukan lawo, na shigo a makare, wata mata ta tare ni, ya ce sun haihu haihuwa uku da mijinta, to yanzu ta ukun yaron ya fara wayo, ya ce mata kar ta ƙara haihuwa, ba zai yadda ba. Ta ce mashi ikon Allah ne, sai dai ka daina saduwa da ni. To shi ne hankalinta ya tashi, kar ya je ya sake ta, ita ga ta ba 'yan nan garin ba. Ta ce mala ya mata addu'a kuma ya mai nasiha.
Shi ma ruwan ya ciwo shi kenan. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha. Wato har abada Ubangiji ta ce ya lazina amanu sajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Akaramakallahu. Na'am.
Ku ansa wa Allah da man suke kiran ku abin da zai raya ku har abada. Annabi alaihi bai taɓa cewa kai kaza rushewa ka ce a ciki ba, tun da ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirin bikum al umama yawmal qiyamah.
Yawmal qiyamah.
Babu ranar da haihuwa za ta zama sharri. Duk wanda ita fa ya soki haihuwa to ya shiga wata barauniyar hanya. Tunda Allah ya ce iza da aku lima yuhyikum, in dai annaba sai ku yi abu to rayuwa ku ce a cikin duniya da ta lahira. Ita in ta fara jin tsoro to ta yi kuskure.
Akaramakallahu.
Ko shi ne autan maza, daga shi ba sauran namiji, ta riƙe Allah ta gani, man ya ta ilaja Allah kuma haraja.
Akaramakallahu. Na'am.
Wa yarzuqu min haythu la yahtasib.
Na'am.
Kawai ta riƙe Allah ta ƙyale shi. In ya ga dama isake ta, Allah ya jarrabe shi, ita kuma ya mata sakamakon da ba taɓa tsammani ba. Shi kuma ba zai mutu ba sai an jarrabe shi. In dai Allah ne.
Subhanallah.
Mutanenmu sun ɗauki ɗabi'un kafirai. Ƙin haihuwa da ake yi magana ce ta talauci. Wa'yanda Ubangiji ya hana a cikin suratul An'ami da wanda ya hana a cikin suratul Isra'i, duk manufar talauci ce. La taqtulu awladakum min imlaq. Wannan ɗaya ayar kuma la taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wannan ana cikin talaucin ya ce kar ku kashe su dan kuna cikin talauci. To mu na fara kayyade iyali ita ma akan tsoron talauci ne, ai abin da yaran za su ci da kuɗin makaranta da magani, shi kurin ake fikirar guda ɗaya shi. Sai dai ai ta falsafa ana kama kame, ko ba wanda zai koya wa Allah wani abu. Saboda haka ni abin da ke bata shawara ta yi haƙuri. Shi kuma in ya dubi Allah ya haƙuri. Wanda Allah ya rubuta za a haifa wallahi sai an haife shi.
Akaramakallahu.
Ko azalo zai ya zo saduwa da ita, ya zo zai kawo ya zare gabansa, ya nemi fan dutse ya zubar a nan, wallahi in ya rubuta sai an haife shi, sai an haife shi.
Akaramakallahu.
Dan adam ya isa wani abu.
Sabo malam.
Waye shi?
Waye shi kuwa?
Hal ata alal insani hina min ad-dari lam yakun shay'an mazkura.
Mazkura mala.
An yi shawara shi za a halice shi? An yi shawara da uwarsa ko ubansa? Shi ya zaɓa kansa uwa ko uba? Shi ya zaɓa wa kansa ƙabilar da ya fito a ciki, zaɓa wa kansa ƙasar da ya fito daga ciki, shi ya zaɓa wa kansa zamanin da aka haife shi a ciki. Balle ya zo ya wa Allah tsirfa, ya ce wa shi yake zai wa Allah azanci, ya gaya masa yadda zai yi. A kiyaye Allah akan wannan. Wannan musifa ce babba ta shigo. Duk halin da mata suke ciki yanzu na wahala, cusawa maza aka yi sarewa a zuciya, shi yasa suka ne ɗaukar nauyin mata. Na ja faɗa, wannan musifa in ta shiga cikin zukata ba wanda za shiga bala'i irin mata, domin ci aka ɗau nauyin su, to duk maza sun daina. Sai abin da Allah, wato abin da ba a rasa ba wanda Allah ya kiyaye su ne wannan musifa ta sama ba. Sannan ba sa kallo su maza cewa haihu wannan ba haƙƙinsu ba ne su kaɗai, haƙƙin al'umma ne. Yanda muke ciki ɗin nan da irin ƙalubalen da duniya take ciki yanzu, musulmi su daina haihuwa za su shiga uku gaba. Amma mu da muke da rai yanzu muka zama manya, ba a kanmu abin zai faru ba. Jikoki da za su taso sai sun tsine wa na yanzu, wallahi in ya karɓi wannan ya riƙe ta, domin za su ga bala'in da za su ta inda za su fita, kuma za su gane wanda suka rabu ƙayyade iyali su suka jefa su a ciki. Wanda yake cewa ƙayyade iyali, me yake baka ne? Ina ciyar maka da 'ya'ya ne?
No.
Yana ba su lafiya?
Ina.
Ba abin da yake musu. Saboda haka akan me zai zo shiga cikin harkar ka ce sai kai kaza? Sannan yanda Ubangiji yake wasi'u, ya za mu dinga tauye Allah mu ɗauka ba zai iya komai ba? Ta yaya? Saboda haka mutane a yi hattara mu kalli irin waɗannan abubuwan, kuma ya kamata zama masu basira. Me masu basira? Ka dinga kallon mutanen da kuke rayuwa da su, ka ga ya Allah yake, ya Allah yake.